Na 11 wanda ke magana. A'udhu billahi samil alim min hamzihi wa nafsihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce qauluhu tadufuhu addawfu. Can a cikin hadisin Sayyidina Anas, hadisi mai lamba ta 46, in ba ku manta ba, a yake magana cewa ita Ummu Sulaim ta kasance, hadisi na 45, ta kasance wannan gashin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana haɗa shi da me? Da abin nan, turarenta. To shine ma'anar addaufu nan yake son ya gaya mana. Ya ce abin da ake ce ma addaufu alkhaltu wal ballu bima wa nahwi, shine cakuɗawa, garwaye abin nan abu da ruwa ko wani abin ruwa, kamar ƙila turare, a haɗa wannan turare da wannan turare, shine ake ce ma addauf. Sai ce daffatul misk fa huwa madufun wa maduf ay mablulun aw masbuq. Idan aka ce ta haɗa almiski da wani turare, ana nihin ta garwaya shi, ta jiƙe shi ya haɗu. Kun san turare ana haɗa wannan da wannan sai ya ba da wani ƙamshi daban-daban. Mun gane? Au mashuqun wa ana haɗa shi ya zama mablul ko mashuq. An ka ce mablul, wanda yake jiƙaƙƙe, wanda yake da ruwa, alballa. Ko mun gane ko? Albal ziyadatu ini billa ko balla duka ana cewa. To nan amma mashuq shine gari. Wato ashe idan an ka ce addaufu, ba dole sai wanda ya kasance a waton da ruwa ba, wanda yake da damshi, ko gari da wannan gari idan ka haɗa shi ga yare na Larabci ana ce mashi addauf. Mashuk shine gari. Yanzu kamar irin shuga, kun gane, garin shuga, garin madara, garin omo, duka ana ce mai abin nan mashuk, shine gari, shine fauda ko? Kun gane? Malai ce wannan kalma ta madufun wala nazira lahu siwa masunun kaza fil qamus, baya da wanda yake akan wannan ma'aunin in an ka koma gefen sarfu sai kalmar masun daga sana masunun, ita kawai take da wannan ma'aunin a luga. Yace haka ya zo a cikin Qamusul Muhit a shafi na 1048. Wa misluhu, haka wannan magana take fin Nihaya, Nihaya ta Ibn al-Athir fi Garib al-Ahadith. Ibn Athir malamin nan na hadisi yana da abin nan garibul abin nan hadis. To haka shi ma ya ambaci wannan. To wannan duka magana ce ta language. Wato duk abin da mala yake son yayi ƙoƙari a dai fitar da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hita tsintsa. To qauluhu da ya ce can nit'an, cewa hadisi na 46 har yau hadisin Anas na cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan Ummu Sulaim tana shimfiɗa mashi agalemi, shimfiɗar abin nan buzu amma wanda bai da gashi ko, shine annet. To can me ake ce nitan? Tace bi kas, mala ya ce bi kasarin nuni wa fatihiha ma sukuni ta'i. A ce nit'an kasarin nuni, ana iya koma cewa nada'an da wa nunu fataha, kuma ana iya faɗin ta'un a yi mata sukuni a ce nit'an da nat'an, ana iya wa ta'un fataha a ce nat'an, ana iya cewa nida'an. Kun gane? Duka dai language ne. Don shi ne ga yare wanda suka san yare, kun gane ko? Ko kalmomi daban-daban waɗanda ake faɗa. Na sha ba da misali nan ko ga yaren a Hausa, kowa yadda ya fi sauƙi ga harshen shi shine, kun gane? Yanzu kamar 20, wasu Hausa suna cewa 20, wasu suna cewa 20. Kun gane ko? Ba komai, in dai magana ta tafi akan haka babu komi. To don haka ana cewa niɗa'an, ana cewa naɗa'an. Me ake ce ma niɗa'an ɗin nan? Yace bi satin min al-idam, Shimfiɗa ta waton buzu na rago ko tunkiya shine agalemi, kamar da gaya muku, wanda bai da gashi. Aljamu, in ana son a yi jam'in shi, sai a ce amta'un wa nutu'un. Amta shine jam'in nit, ko kuma a ce nutu. Kun san jam'i yana da yawa ko depending on yadda ake son a yi amfani da shi. Waton jam'i ko ga Hausa yanzu idan ka ce karatu singular, me jam'in karatu? Karatuttuka. Akwai wani jam'i? Eh, karatuka bayan karatuttuka, kun gane ko? To ga Larabci yana da jam'i kala daban-daban. Akwai jam'u ƙilla, akwai jam'u kasra. Da an yi irin wannan jam'i, ka san abin nan bai da yawa. In aka yi wannan jam'i, ka san wannan abin yana da yawa. Yanzu kama alwalad, in za a yi jam'in ɗin shi ana cewa aulad, ana cewa waladuna. Kun gane ko? Ana cewa me kuma? Wildan. Ya danganta. To wannan yalwa ce ta yare. To don haka nan ana cewa naqa, ana cewa nutu. Mun gane jama'a? To can har wa yau da ya ce qauluhu fi sukkin, fi sukkin, lokacin da Sayyidina Anas ya ga alamun mutuwa ta zo mashi, gashi da wannan turaren wanda ainihi na mahaifiyar shi ne. Mun gane? To nan aka fi sukkin, ita Ummu Sulaim in ta haɗa shi sai ta koma samo wani jam'i, wani turare wanda ake ce suk. Shi kuma sukkin nan turare ne daban-daban aka haɗa. Ku duba irin yadda Larabawa, al'ummomi da dama, ba Larabawa ba kawai, turare na da matuƙar muhimmanci gare su. Ai babu mamaki Annabi sallallahu alaihi wasallam kan shi yana a turare yana cikin abin da yake so. Kun gane ko? Yana cikin abin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake so, turare. To shi wannan niɗin sukin ɗin nan, ko shi turaruka ne daban-daban. Malam shine zai gaya mana yadda ake haɗa turaren wanda ake ce ma asuk. Kun gane? To shine zai faɗa a nan cikin hadisi. Shi gashin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bayan ta ɗauko shi sai ta sanya shi a cikin wannan best turare. Kai da jin turare wanda ya zama babban turare zaka iya ganewa ko baka san turare ba. Kun gane? To yanzu ya ake yin shi shine malam yake gaya mana, amma kafin sannan zai faɗa mana me ake ce ma sukkin. Yace bi muhmalatin madmumatin fakafin mushaddada. A ce da wa sinun, ita ce muhmala, ba shinun ba, ba mai ƴaƴa ba. Madmumatin, a ce suk, ai mata don ba fataha ba, ba kisra ba, ba kasra ba. Mushaddadatin, mun gane ko? Fa kafin mushaddada, sai kuma kafin suk, fi sukkin. Kun gane? To mun ji yadda ake ɗinta, yadda ake faɗinta. Don haka kada mutum ya zo ya ce fi sakkin ko fi sakin ko wani abu, ga yadda ake cewa fi sukkin. To in mun ji yadda ake faɗarta, mala ya ce wa huwa tibun yuttakhadhu min ar-ramik madquqan manhulan ma'junan bil ma'i. Wato yadda ake yin shi ne yake faɗa mana fa. Wa yu'raku shadidan wa yumsahu bi duhunil khairi li'alla yalsaqu bil ina'i wa yutraku layla. Summa yashaqu bil misku wa yu'raku shadidan wa yutraku yawmaini, thumma yusaqqabu bi musallatin wa yunazzamu fi khaytin qinnabin wa yutraku sana, wa kullama atqat tabat ra'ihatuhu. Qalahu fil qamus. Abinda mai Qamusul Muhit ya faɗa yadda ake yin wannan nau'in na turare na suk shine mala ya kawo muna gaba ɗai. Yace da ake yin shi, turare ne ake yi daga turaren ramik, ko shi ramik ro ne na itace na turare. Kun gane ko? Launin shi ash color ne shi wannan nau'i na itace. Kun san duk wannan turarurrukan duka daga ud ne ake yin su, ko ba haka ba? To shi wannan ana yin shi daga Ud wanda ake ce maramik. Mun gane ko? Kuma ud ɗin ash colour ne, ruwan toka. Kun gane ko? Wani lokaci ya fi kusa ga baƙi-baƙi, amma dai ruwan toka ne, shine ramik. Idan aka ɗauko wannan iccen ramik madƙuƙan, sai a dandaka shi. Kun ga daga daƙa, kun gane ko? A niƙa shi manhulan, a tace shi da abin nan rariya, shine manhul. Summa ma'ajunan bilma'i, sai a saka ruwa kuma. Bayan an niƙa wannan iccen, an mai da shi gari, an tace shi, an samu ro na wannan abin nan, sai kuma a saka mashi ruwa, shine ma'ajunan bilma'i. A saka a jiƙa shi da ruwa ajin. Sannan wa yu'raku shadidan, a matse shi ya zama tarik, shine a yi concentration ɗin shi ya matsu sosai. Kun gane? Bayan haka idan aka yi wannan, wa yumsahu biduhnil khairi, sai a ɗauko man iccen kaɗe. Duhnil khairi ice ne wanda ya kama da iccen kaɗe da kuma banafsaji. Kun gane? Yana cikin mai wanda malamai masu atibin nabawi suke amfani da shi, yana gyara fata ƙwarai. Amma nan abin da yasa ake sa wannan duhun khairi a shi ina ƙwarya ko abin da aka saka wannan turaren, don kada turaren ya lallake, sai a shafe ta da wannan duhunul khairi ɗin nan. Kun gane ko jama'a? Ko mai ne kama man kaɗe yake. Yace la Allah yalsaqu bil ina'i, saboda wannan turaren mai tsada mai muhimmanci, kada ƙwarya ko abin nan da aka saka shi ya shanye ruwan shi. Wannan duk magana ce ta ilimi, jama'a. Sannan a bar shi bayan haka yana jiƙe, an yi concentration ɗin shi, a bar shi ya yi kwana ɗaya. Bayan ya yi kwana ɗaya kuma sai a zo a zuba mai garin almiski shi ma, amma a motsa shi ya zama ya haɗe da shi. Kun ga wajen turare fa kusan kala daban-daban. Na farko shi wancan turaren tun na farko turaruka ne daban-daban, sannan sukku ɗin nan shi ma turare ne daban-daban, kuma gashi an ƙara mai almiski. Kai, wannan turaren kan ba ƙarami ba ne, na Ummu Sulaim ne. Kuma wannan turaren shine Sayyidina Anas ya ba da wasici lokacin rasuwar shi, ya ce a yi mai tahnidi da shi. Sannan bayan an saka wannan turaren almiski, sai a bar shi kwana 2. Bayan an bar shi kwana 2, kun gane, sai a ɗauko kittani, shine ƙinnab. Kittani wani nau'i ne na cloth, na kaya, ya yi kama da kaki. Kun san irin wannan buhun da ake yi na, ba buhun roba ba, buhun da ake sa wake a da, eh, duka yana cikin kittani. Kuma da yawa material na ashashe da na wannan kaki da mi duka kittani ne. Kun gane ko? Sai a saka shi. Kun gane? Har wa yau wannan kittani ɗin sai a sa musilla. Kun ga ce sun mai saƙaɓa bi musillatin, wagga dai musilla da kuka sani, sunanta da Larabci musilla. Kun san da yawa kalmomin Larabci, kalmomin Hausa abin nan ne musilla. Kun gane ko? Wadda ake ɗinke buhu da ita, a huhuje wannan. Kun gane? Sai a bashi shekara ɗaya yana nan matse ciki. Ya ce duk zamo daɗewar shi, zamo irin da zai zama concentrated ya kuma zama mai ƙamshi. Ko yanzu waɗanda suke yin giya a karmakumullah, irin wannan giya ta inabi, ai akwai giyar da za ta yi shekara da shekaru. Wannan a ce shekara kaza, zamo ta yi shekaru, zamo ta fi tsada don ta fi bugassuwa. To ko shi turare, ai turare jama'a kusan process ɗinsu kusan ɗaya da na giya. A yanzu ƙasashe, ko da ke bai kamata in faɗi wannan ba, Allah dai ya tsare. Kun gane ko? Ai ƙasashe wanda ba su samun shigar giya, ai yaran su irin wannan turarukan suke sha, kuhul ɗin.
Dan kusan kama suke da giya, sai su rage musu concentration. Kun gane ko? Haka wani ke gaya min wanda ya karatu irin wannan ƙasashen. To almuhim, kun ga duk process guda ne. Duk lokacin da wannan turaren, ku duba yadda aka haɗa shi, yadda malam ya faɗi saboda mahimmancin shi. Wannan yana magana ce ta luga, amma sai gashi mun samu ilimin yadda ashe ko a wancan lokaci shekara 1000 da ‘yan kai suna da technology irin yadda suke yin turare very concentrated kuma a local made. Ina wannan Ummu Sulaim ce uwar Sayyidina Anas fa take yin wannan turare, kuma dan ba da muhimmanci ta saka saboda tabarruki da gashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko jama'a ko? To wannan dai duka gaya maka. To can da anka ce arramik bin ra'i ka sahib, kama akan ma'aunin sahib, ramik sahib, shay'un aswad yukhladu bil miski, abu ne fari, abin nan baki, kamar gaya muku cewa ruwan toka amma yana kusa ga baki, ana haɗa shi da turaren almiski. Kun gane? Wal qinnab nau'un min al kittan, wani nau'i ne na wannan kittan. Kun gane ko? Wannan material na kittan. Wannan fa duka maganar sukkin ne yake. Mun fahimci wannan? To mu je. To yanzu ya gama ta'arifin kalmomi, yanzu ya sake dawowa wajen ilimin da ake iya ɗauka, ake iya tsakurowa a cikin wannan hadisai. Kun gane ko? Mala ya ce wa fihi dalilun, a cikin wa'annan hadisan akwai dalili ala taharatil araqu li'annahu waqa'a minhu sallallahu alaihi wasallam at-taqrir li Ummi Sulaim wa huwa mujma'un ala taharatihi min al-adami. Mala ya ce har wa yau a cikin wannan hadisan da aka kawo na wannan babi, dalili ne ƙarara wanda za mu iya gani tsarkin gumi na ɗan adam. Ku duba na ya ce ɗan adam, bai ce musulmi ba kawai fa, na ɗan adam. Ina muka samu wannan dalili? Saboda gashi gumin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan ta kasance tana kwashe shi, kuma annabi ya sani, ya tabbatar da ita akan wannan. Da najasa ne da annabi sallallahu alaihi wasallam bai shiru ya ƙyale ta ba. Wannan ita ake ce ma sunna ta qaririya, sunna ta tabbatar suwa, masu boko ke cewa silent approval na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba irin yadda malamai ke deriving ɗin ilimi daga cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma nan ɗan adam fa, don haka ɗan adam ko da kafiri ne, sai dai ka yi ƙyama na gumin shi, amma gumin shi ba najasa ba ne. Abin da yake nuna maka ba najasa ba ne, yanzu da a ce kuna cikin queue, kuna cikin layi na banki ko wani layi, kana jiran layi ya zo maka, saboda ƙila babu wuta ko mutane suna ta gumi, jikinku ya haɗu da wanda ba musulmi ba. Da kun gane eh? Ko a wani wuri. To don haka da najasa ne, da in gumin shi ya same ka, ba za ka je ka yi sallah ba ko ɗawafi sai ka wanke wannan najasa. Dan misali, inda najasa ne kamar fitsari, fitsari ya taɓa jikinka, idan ka yi sallah akwai ta? Babu. Ku jibi rahama ta Ubangiji. Don haka ko da gumin kafiri ne yana da tsarki. Dan nan al'adami ya ce, al'adami ya haɗa ɗan musulmi da wanda ba musulmi ba. Don haka gumi jama'a na ɗan adam yana da tsarki. Kun gane wannan? To ƙauluhu can da ya ce ya koma da magana juljul, lokacin da shi wannan sahabin ya ce da aka aiko shi, kun gane, kuna tuna hadisin wannan hadisin Abdullahi ibn Zaidin ko? Ya ce lokacin da aka aiko shi, hadisin Usman ibn Abdullahi ibn Mawhib, da yake cewa gidansu an aika shi wajen Ummu Salama ko da abin nan akushi na ruwa, sai ta zo da wannan juljul. To me ake ce ma juljul ɗin nan? Min fiddatin, na azurfa. Juljul na azurfa shine ya ce bi juljulin bi jimaini madmumataini bainahuma lamun. A cikin kalmar juljul jimun biyu ce, amma tsakanin jimun da ta farko da ta biyu akwai lamun.
Kun san abin da yasa suke wannan? Saboda a can da babu wasali, babu fataha, kasara, ta haka ake gane yadda ake karanta kalma. Wa ya fara introducing ɗin abin nan a wasali? Abul Aswad Addu'ali ko? Shi ya fara introducing ɗin wannan ala khilafin. Amma dai majority malamai sun ce akai shi ne. To da wannan tsakaninsu akwai lamun juljul, ya ce aljaras, ƙararrawa. Nau'i na ƙararrawa shi ake ce ma juljul. Kun gane? Amma wani irin nau'i na ƙararrawa? Kun san abin nan, ya sunan shi? Ɗan wannan da ake sa ɗan abin nan a kacau-kacau. To shi ake ce ma juljul. Kacau-kacau ake ce mai da Hausa ko? To shi. To irin wannan kacau-kacau babba ɗin ta zo da shi saboda, wato saboda tsananin kiyaye asar na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Nan ta saka shi na azurfa ne shi wannan kacau-kacau ɗin. To nan malai qala al-Karmani, Karmani Muhammad ibn Yusuf kenan al-Karmani, wanda yana cikin na farko farkon waɗanda suka yi sharhin Sahihul Bukhari. Sun riga duk su a har Imamun Ibn Hajar da sauransu duka, shi Imamul Karmani ya riga su. Dan wani lokaci Ibn Hajar yana koma mashi, yana da littafi wanda ya yi Al-Kawkabud Durari a sharh Sahihul Bukhari. Kun gane ko? Shi wannan Muhammad ibn Yusuf. To yake cewa a cikin sharhin shi na Bukhari, wa yuhmal ala annahu kana mumawwahan bi fiddatin la annahu kana kulluhu fidda. Wannan kacau kacau ɗin da an ce ta zo da shi na azurfa, ana iya fahimtar cewa ba wai dukkan shi ne azurfa ba. Kun gane ko? An dai yi shi na ƙarfe ne, amma aka lulluɓe shi da azurfa. Kun gane? In sai yanzu kamar 'yan kunne ko wani abin nan, ana iya yin na ƙarfe sai a yi mashi wankan zinare ko? To kamar haka ne yake nufi. Wai saboda mi Imam al-Karmani ya faɗi wannan? Qala al-Hafiz Ibn Hajar da ya zo wajen magana wannan hadisin, ya ɗauko maganar Karmani, to zai yi ta'aliki ya ce wa hadha yanbani ala anna Ummu Salama kanat la tujizu istimal aniyatil fidda fi ghairi al-akli wash-shurbi. Yace wai Karmani ya ce dalilin da yasa ya ce haka, idan ya kasance ana ɗauka wani ‘yan wai Ummu Salama tana cikin waɗanda suke ganin bai halatta a yi amfani da wani abu wanda ba na sha ba, ko kofi ko abincin abinci, kai duk abin da ake ce ma utensil bai halatta a yi amfani da shi ba na zinari ko na azurfa. Idan ba ku manta ba, hadisi ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan cin abinci ko shan abin sha na daga kwano ko kofi na azurfa ko na zinari. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ma yake cewa inna ma yujarjirun nara fi batni, wuta ce yake ja. Don haka an hana mutum ya amfani da makai ya sha. To wannan shi nassin hadisi ya zo da shi. Amma wasu wannan sai ya zama mahallul khilafi, abin da ba abin sha ba ko abinci. Da yawa malamai sun ƙiyasta abin da ba na sha ba ko abinci, suka ce ko shi ƙiyasan alaihi ya haramta ka yi amfani abin da ko da ba na sha ba ne, in dai kayan amfani ne, ka yi amfani da na zinari da na azurfa. Yayin da wasu malamai suka taya akan cewa a'a, mu tsaya akan nassi ɗin nan da Annabi ya faɗa. Mi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Aniyatu shurb, akali wa shurbi, ko ba haka ba? Abin sha ko abinci. Amma sauran abubuwa na alatu na ƙawa babu laifi a yi amfani a ƙera su da zinari ko azurfa. To nan shine yake magana wannan khilafin, wai yana ganin wannan kacau-kacau ɗin da ta zo da shi da an ka ce na azurfa, ba wai ana nufin na azurfa ne gaba ɗaya ba, a'a, na wani abin gani sai an ka zuba mushi. Shine Ibn Hajar ya ce wa min aina lahu Ash-Shawkani ke cewa wa min aina lahu zalika faqad ajaza zalika jama'atun min al-ulama. Kun gane ko? Okay, wannan magana ce ta Imam Ibn Hajar. Shi Imam al-Kirmani, shi Ibn Hajar yana ganin kamar waton takalluf ne. Ina samu wannan yayin da da yawa cikin malamai an samu sun halatta a yi amfani da wasu abubuwa na zinari da azurfa matuƙar dai ba abin sha ba ne ko abinci. To don haka dan Ummu Salama ta yi amfani da wani abu na azurfa, to ita ma tana cikin wanda suke ganin ya halatta a yi amfani da azurfa. To don haka ba sai ka yi wata kariya ba, shi yake nufi. Jama'a, kuna tare da wannan karatun? Ta. Ku duba irin da malamai suke fitar da abubuwa na daban-daban. Qultu. Mun gane shi Muhammad ibn Ali Shaukani mai Nailul Awtar yake cewa sai ni ce wal haqqu, magana gaskiya, aljawazu illa fil akli wash shurb la'anna al adillata lam tadullu ala ghayri hatayn al halatayn. Yace shi nan ya rajjaha ne magana gaskiya in aka ɗauki hujjojin masu cewa bai halatta a yi amfani da wasu abubuwa wanda ba na zinari ko da ba na sha ba ko na ci, da waɗanda suka ce a'a, mu tsaya ga na abin da nasi ya zo, kada mai kiyasi. Ya ce magana gaskiya, waɗanda suka ce ya halatta a yi amfani da zinari da azurfa matuƙar ba cin abinci ba ko sha, sun fi ƙarfin hujja. Ita ce magana gaskiya. Kun ga wannan tarjihi ne yayi, kuma mujtahidi ne, ya isa yayi tarjihi. Kun gane ko? Ala ghairi halataini, halar shar ko akli. To qauluhu can da ya ce fa khadkhadat, da aka kawo wannan dan kacau kacau sai ta saka ruwa ta jujjuya shi, bi kha'aini wa dadaini mujamatin, da kha'un da dadun guda biyu, khad khad. Kun gane ko? Shine na abin nan kuskuren baki. Yace nan wal khadkhada tahrikul ma, a motsa ruwa, a jujjuya ruwa, shi ake ce ma al khadkhada. Qawlu can da ya ce wal katam, kun gane ko? Na a cikin hadisin har wa yau, a hadisin Abdullahi ibn Zaid kenan. Kun gane inda yake cewa wa inna sha'arahu indana la makhdubun bil hinna'i wal katam. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam an rine shi da lalle wal katam da kuduji. Kuduji. Jama'a, ko wanda ya san kuduji? To, mu dai sai cikin karatu muka san kuduji. An ce wani eh?
Wani ganye ne Kama jijiyoyin dawa.
Ta. Eh, ehen. Sai kare da.
Sai fata.
Haka yake kamar kauci ko? Shine kauci. Kuduji ya ce ganye ne wanda ke kama jiyojin dawa sai ya kare shi. Abin nan kauci, kamar da kuka san kauci an ka bashi yana halaka ice. To shi ma wannan irin ƙananan shuka shine kaucin su. To wannan ana amfani da shi wajen rina gashi. Kun gane? Ja ne, amma idan aka rine zai ɗan baƙi-baƙi. An hana a rina gashi ya zama baƙi wulik da baƙi, to amma ya halatta kamar da ya zo a cikin hadisai za mu karanta yin idan mutum yana da hohora. Sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa, ta yi mashi shimfiɗa, ya yi baccin abin nan rana tana kwashe wannan gumin, ta yi tabarruki da wannan, kuma Annabi ya sani bai hane ta ba, sai nuna mana cewa wannan duka yana da tsarki. Don haka baya cikin abubuwan da ake sakawa cikin najasa. Dama muna cikin babu tahara, babu at-tahara, a gaya mana me yake da tsarki, me kuma bai da tsarki. Sauran minti nawa za mu yi karanta hadisan nan? Ko lokaci ya yi? Sauran minti nawa eh? Ok, to yana ganin sai mu yi haƙuri mu dakata nan. Idan muka zo wani sati da ikon Allah sai mu karanta sabon babi a fallau fau, waton sabon babi wanda ke magana hani ga amfani da fatar dabbar da ba a cin namanta, dabbobin da ba a cin naman su, hani ga amfani da fatansu. Insha Allah yana da kyau, musamman wannan zamani za mu ga abubuwa daban-daban. Wannan fatan da ake amfani da su sai mu ga me shari'a ta ce akai. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, Kuskure Allah shafe cikin zukata, gafarta mana. Kafin sannan, eh, malam, ƙarin bayani. Eh, babu. To akwai tambaya ko ƙarin bayani ko mu zaka ta? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Game da amfani da zinari,
Na'am.
kamar auren maka ko kuma a yi zobe da duka ya halatta?
Eh. To yanzu wannan shine issue na saɓanin nan. Ka gane ko? Ehen, kaga dai shi wannan zobe hadisi ya zo an hana. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam nashi na azurfa ne. To amma wanda nasi bai zo ba, sauran isti'malat, sauran ayyuka. Kun gane? Kaga wanda nasi ya zo ƙarar shi ya nasin shi ya ishe shi. Amma abubuwan da za a yin ƙiyasi a kai. Mun gane? Sannan muna da asar na cewa akwai wanda aka je yaƙi aka cire hancin shi, aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a wannan. Mun gane? To don haka za mu ga insha Allah zai kawo rangwame da aka yi na irin wannan amfani da azurfa ɗin da ma zinari ɗin. Mun gane ko? Insha Allah. Har shi ma abin nan alhariri. Za mu ga inda shari'a za ta ɗaga ƙafa, saboda alhariri yana maganin hakka. Mun san hakka ko? Ƙaiƙayi. To wanda yake da abin nan irin wannan ciwon na ƙaiƙayi, ya halatta ya saka shi ko bai halatta ya saka shi ba? Jama'a, kun san alhariri ko? Yashi na mutane su kula da kayayyakin da suka saka fa. Mutum kai je ya saka alhariri bai sani ba. Me ake ce ma hariri da turanci, jama'a? Silk ko? Kada mutum ya je ya saka bai sani ba. In gane? To wannan artificial din za a attaching ɗin shi da wancan, ko kuma ai akwai silk artificial ko? Eh? Ko ku sani ba, eh? Akwai alhariri na gaske wanda shi wata dabba ce ko? Ehen. Kashinta ne ko? Ehen. Kamar da almiski, shi kuma gashin wata dabba ce ta almiski. To in ya zama shi kuma artificial one na roba, ya halatta? Insha Allah muka zo za mu gani. Subhanakallahumma wa bihamdika. Na'am, tafaddal.
Kacau kacau ɗin a ciki ya ga sa turaren ko gashi ne?
Eh, gashin ta saka na wannan hadisi ne na Abdullahi ibn Wahab. Gashin yake ciki domin a amintar da gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam kada shi fita. Ka gane? Sai ya zama wuri ne na rizabin ɗin shi. Ka gane? Da an kawo wanda bai lafiya sai a je a abin nan nashi, a girgiza mashi cikin ruwa, sai a kai mashi sai ya sha ko a yi mashi wanka da shi. Yes, insha Allah. Na da amin, amin.
Kuma khususiyya ta musamman ba, domin na samu a masallaci yadda kamar yana da wasu haka yana cirewa kuma sai aka haɗa a masallaci kuma yawa ne.
Eh.
Kawai dai ƙazanta.
Yes, sosai kuwa, kamar ai dan shi ne ce ajiza. In na fahimci abin kana ne kamar faso ko abin nan ko ajiza. Ai yana cikin da wannan faso na mutum da abin nan nashi duka yana cikin ajiza ɗin mutum. Saboda kamar da muka ƙarara satin da ya gabata, yana cikin abubuwan da la tahullu alaiha alhayat. Rayuwa ba ta sauka akan shi. Babu rayuwa haƙiƙani akan shi, amma abin da rayuwa ta sauka akan shi, shi kan wannan najasa ne. Ka gane ko? Ehen, ko ga dabba, idan a abin nan dabba aka cire ƙafarta, misali mota ta buge ta sai da ƙafarta, ko wani injin ko wani abu mai kaifi ya sare mata ƙafa, ita bata mutu ba, aka je aka yi mata abin nan, wannan ƙafa ya halatta mutum ya kai ta gida a yi mashi roma ce a dori ba ƙafa ne? A'a, wannan najasa ce, saboda akwai rayuwa tare da wannan. Mun gane ko? Akwai rayuwa tare da wannan, amma wannan la tahul alaiha hayat. Kamar gashi da ya gaya mana, gashi a dabba ba ana kai su a fitar da wannan suf ba, wanda ake ce ba shine ake yin suwaita da wasu nau'i na kaya ba. Kaga dabbobin da ake zuwa a yanke wannan gashin nasu da ransu suna can, amma Amma a na zamani ma zaka gani cikin wani mashin ne ake saka su duka su ɗauraye su abin nan, sai amfani da wannan ana suwaita da shi. Mai tsarki ne saboda babu rayuwa akan shi, gashi ne. Kun gane ko? Amma abin da rayuwa take sauka akan shi shine abin. Amma kamar da kace, sai dai don kyama. Shi kuma ba ko yaushe, ko da yaushe mu kula da wannan, ba ko yaushe abin da kake kyama ba shi kuma najasa ne fa. Ba ko yaushe ba. Majina ba najasa ba ce. Kun gane? Malamai suka ce idan mutum yana sallah majina ta zo ta akare shi, ya babu da zai kakota ya sa ya zuba cikin aljihun shi ko ya shafe da abin nan nashi, don kada shi fat haka sauti ya fita, wanda in sauti ya fita yana bata mai sallah. Kun gane ko jama'a? Ya zubar da ita, amma don gudu abin da sai ya dame ta ga abin nan nashi in shi na yawa fa. Kun gane ko? To wannan to show you that cewa majina ba me ba, ba najisa ba ce. Haka yawu ba najisa ba ne. Abin nan ƙwalla, abin nan da abin nan hawaye ba najisa ba ne, amma ɗan adam yana kyamar su. Don haka ba duk abin da kake kyama ba yake zama najasa. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.